Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue dans notre chaîne de Makaranta TV Ceux qui sont niveau. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Abdulmajid, menene bambanci a tsakanin verbe aller da kuma verbe partir? Na sha samun wannan tambaya, to ga waɗanda suka yi tambaya ina mai baku haƙuri, wataƙila za ku ga kun yi tambaya ɗan samu jinkiri, to yanayin ayyukanmu na yau da kullum. Ga waɗanda suka yi tambaya, ga ma wanda ba su yi tambaya ba, na tabbata wannan verbe suna ba les débutants wahala. Partir da kuma aller, kaman duka tafiya ce, verbe aller tafiya, verbe partir shi ma tafiya ne. To, kana da buƙata ka san bambancin da ke tsakanin verbe aller da kuma partir, reste avec moi jusqu'à la fin de cette vidéo, tu vas tout comprendre. Ka tsaya tare da ni a wannan bidiyon har ƙarshen shi, za ka fahimci komi da komi tsakanin verbe aller da kuma verbe partir. Zan samu maka kalmomi wanda zan gaya maka kuma zan fassara maka kai tsaye, za ka san bambanci da ke tsakaninsu. Idan yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, muna koyar da yaren Faransai da harshen Hausa kyauta a wannan tashar. Ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Za ta baka dama za ka samu darussukan da muka ɗaura su kafin kai, da kuma sannan muna sakin wani sabon darasi zai iso gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. ‘Yan uwa waɗanda da muke tare da ku da wanda yau muka haɗu da shi niyan zai karatu Faransai a wannan tashar, ku ci gaba da ƙoƙarin da kuke yi wajen raba tashar nan a réseaux sociaux, wato group na WhatsApp da page Facebook da TikTok. Ƙoƙarin da kuka yi muna gani kuma muna godiya, muna ce Allah ya saka muku da alkhairi da aikin da kuke yi. Domin a yanzu mun kusa cikan 7,000 a wannan tashar. Alhamdulillah, akwai mabiya waɗanda suke da niyyar su koyi yaren Faransai a wannan tashar. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya ɗauki stylo ɗinsa da cahier ɗinsa, zan samu kalmomi wanda za su tantance mana verbe aller da kuma verbe partir. Ah, ok, vous êtes avec moi. Zan samo kalmomi gashi, ko in ce na samo su waɗanda za ka iya tantance verbe aller da kuma partir, amma wannan kalmomin akan verbe aller ne. In mun gama su sai in dawo da na verbe partir. Kun aka ce le verbe aller indique, verbe aller wato aller indique kamar tana nunin un déplacement, un déplacement wato kaman ka ta déplacement kaman motsa, matsawa, un déplacement vers un lieu précis, wato kaman matsawa daga wani wuri vers un lieu kuma wani guri tabbatacce wanda aka sani. Misali kaman ka ce je vais à l'école, je vais à l'école, ina zuwa makaranta tous les matins, tous les matins, wato dukkan safiya. Kun ga yana nuna cewa je vais kaman yana tafiya. Je vais à l'école, l'école kun san makaranta, wannan ba tare da mun yi dogon bayani a kai ba saboda tashar mu ita ma makaranta ce. Je vais à l'école, zan je makaranta tous les matins, wato matin kaman safiya, amma ka sa s kaman suna da yawa kenan, tous les matins. Elle va chez le médecin. Wannan e ce amma za ka yi kaman e, médecin. Elle va, za ta je, chez gun koko wajen, le médecin wato mai likita ko za mu ce doctor, wato kaman mai wanda zai duba Lafiyarta wataƙila ko tana buƙatar allura. Elle wannan kamar mace. Ko ka ce il va chez le médecin. Zai je wajen médecin. Kada ku manta muna a verbe aller. Duka kun ga indique nan aka ce elle va chez, za ta je wajen le médecin. Tafiya ce, amma tafiyarta ta nuna ga inda za ta tafi. Nous allons au marché. Nous, za ka ɗauko wannan S kamar za ka haɗa shi da A. Nous allons au marché. Marché kasuwa. Nous kaman allons tafiya. Au kaman a kasuwa. Nous allons au marché. Za mu je kasuwa. Kun ga duk kalmomin da aka yi amfani da sunan déplacement ne, kaman ka tashi daga wani wuri ka je wani wuri, amma kuma an san inda za ka tafi. Idan kun mai da hankalinku tare da ni, kun ga je vais à l'école tous les matins. Ina zuwa makaranta dukkan safiya, ko kun ce dukkan za mu bar shi a safiya ɗin ne, amma da yawa ne ake nufi. Elle va, za ta je chez le médecin, wajen médecin. An san inda za ta tafi. Nous allons au marché. Za mu je kasuwa. An san inda za mu tafi. To ba tare da ɓata lokaci ba, ka tsaya ko ki tsaya ko ku tsaya tare da ni, zan samu kalmomi akan partir shi kuma yadda za ku ga bambancin da ke tsakanin aller da kuma partir. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan dawo muku da verbe partir. Wannan aller duk tafiya ce, amma akwai bambanci kaɗan. Ok, to yanzu muna cikin verbe partir. Kamar yadda na gaya muku, za mu samu kalmomi wanda za su tantance maka aller da kuma partir. Na san kun riga kun samu kalmomi akan le verbe aller indique, yana nuna un déplacement. Le verbe partir indique le fait de quitter un endroit. Kaman déplacement, kaman ka tashi daga wani guri ka je wani guri, shine déplacement. To a nan kuma fait de quitter, kaman zaka bar wani guri kenan. To za mu lura da wannan kalmomin. Je pars, je pars de la maison à 8 heures. Je pars kaman ni kenan. De la maison, maison shine gida, à 8 heures, ƙarfe 8. Je pars, kaman wani in bai riga ya fahimci aller da partir ba, yana ɗaukar cewa je pars ɗin kaman zai je gida. To nan kuma ana maganan je pars de la maison à 8 heures, zan bar gidan nan ƙarfe 8. Je pars de la maison à 8 heures. Zan bar gidan nan ƙarfe 8, wato kaman zai kauce daga wannan gidan ƙarfe 8. Il part en voyage demain. Il part kaman shi kenan, en voyage, voyage bulaguro, demain gobe. Il part en voyage demain, zai yi bulaguro gobe. Ba a ce zai je Paris ko kuma zai je a Saudiya ba, waɗansu gurare haka ne, ba a ce zai tafi ko ina ba. Aka ce il part en voyage, zai yi tafiya, demain gobe. Il kenan shi. Nan kuma ils wato ta mutane jimilla da dama kenan. Ils partent du bureau à 18 heures. Ils partent du bureau à 18 heures. 18 heures a kaman ƙarfe 6 da Na yamma kenan, 18h, ƙarfe 6. Ils partent du bureau, kaman suna barin bureau kenan, à 18h, ƙarfe go a ina son ce 18, ƙarfe 6 kenan na yamma. Yanzu kamar nan, je pars de Paris, wato départ kenan, kaman zan bar Paris. Na san da yawan ku, ko ce dukan mu mun san ko menene Paris, capital ɗin France. Je pars de Paris, kaman zan bar Paris. Départ kenan. Nan kuma destination, kaman yana so zan nuna cewa inda zan tafi. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Zan je Paris. To, na tabbata daga yau dai baka da tantama da shakku akan verbe aller da kuma verbe partir. Ga waɗanda ba su kalli conjugaison ɗin verbe aller da partir ba, akwai lien ɗinsu a ƙasan bidiyo inda ake samun lien yadda aka saba. Za ka iya ka kalli bidiyo conjugaison akan verbe aller da kuma partir idan da baka taɓa gani ba. Na san za ka ƙaru matuƙa insha Allah. A kamar yadda kuka saba, kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa. Waɗanda suke zuwa har a nan su ne ɗalibai na gaskiya, domin su ne suke gama darasi gaba ɗaya, za su fahimci komai da komai ɗinsa. To, kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, sannan kuma kada ku manta da ƙoƙarin da kuna yi na wajen rabawa a réseaux sociaux. Da haka, idan yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, kada ka fice ba tare da ka danna alamar s'abonner ba. To, a matsayina na Abdulmajid, ina ce muku au revoir au prochain cours.